Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Uwana, abokanai na, ina so duk wanda ya buɗe maƙɗan nan ya tsaya ya ji life story for me. Ina so ya ji wannan labari ne nawa. Kai ya baka, ina so ka ji wani labari ne takaitacce nawa. Abin da zan ce muku, ku kasance da Abdul'ilah TV, ku saurari bayani na. Na fara rayuwata a Mamlakat Arabiyyar Saudiya, na taso a Mamlakat Arabiyyar Saudiya. Ce ina tare da iyayena a Mamlakat Arabiyyar Saudiya, sai Allah ya maido ni Mamlakat Nijeriya. Sai na dawo ƙasar Nijeriya da zama. To lokacin da ina wajen iyayena, iyayena da dama suna faɗa mun gaskiya, suna faɗa mun ga inda hanya take, ga inda kuma zan bi. Iya iyaye ba ma, har malamai, malaman arziki wanda suke nuna mana gaskiya, ba zan taɓa mancewa da su ba a rayuwata ba. Sun nuna min gaskiya iya gwargwado wadda zan bi ta, wadda za ta kai ni hanyar ƙwarai, da su da iyayena. Tun da ake faɗa mana gaskiya, mu a rayuwarmu ɗaukan ta muke gaskiyan nan kamar labari ne ake kawo mana, ake ajiye mana, ana kawo mana misal da wani yayi kaza, wani yayi abu, muna ɗaukan abun nan kamar labari saboda ba mu san ba yanda rayuwa take kasancewa ba, ba mu san ba wannan ba kwata-kwata a rayuwarmu ba. Allah ya turo min ranar da zan zo in ga rayuwa yanda take, yanda rayuwa take gudana, haka damar rayuwa take tafiya. Nan da ake faɗa mana, ashe wai gaskiyan nan da gaske ce, da gaske ana faɗa mana gaskiya, amma muna ɗaukan ta kamar labari, mun ɗauke ta kamar ba gaskiya ba. Muna ɗaukan hakan kamar wasa, ashe ba wasa ba ne ba. Tabbas na ga rayuwa. Farkon ganin rayuwata ina cikin Shimesi, naga komai da komai ya canja. Babata ta attasalo mun, da ta attasalo mun, uqsim billah ban ji muryar babata ba, kawai ji ne ta hau da kuka. Kuma kai ka sani a yayin da ka ji mai son ka yana kuka, me kai za ka fara da shi? Muka fara kuka, tana kuka, ina kuka. A wannan lokacin ban samu damar waya da ita ba, ita ma haka bata samu damar waya da ɗanta ba. Saboda a lokacin kawai kowa kuka yake kuma kowa yana tuna da kowa. Ina tunawa da babata, tana tunawa da ɗanta. Ka san me babban tunaninta? Ka san me tunaninta? Tunaninta ya ɗanta zai kasance baya kusa da ita. Gobe tana ƙara yi, sai ta ƙara ɗaukan waya, sai ta kira wani, "Ɗana ya kake? Shin kana lafiya?" Na ce mata lafiya ƙalau. Take cewa ita ma za ta biyo ni, tana nan tare da ni, tana haɗa kayanta, za ta biyo ni, za ta taho tare da ni. Lokacin da ina gida na gaza ganewa irin son da babata take mun, amma sai da na shigo wannan gurin na gane son da babata take mun. Ina shigowa rayuwar da ba uwa ba uba, na gane yadda rayuwa take tafiya. Kai hatta har na san ma nake tunanin ma kamar ba a cikin hayyacina nake ba, kamar ma ba a duniya nake. Da na shigo cikin sabuwar rayuwar nan sai nake tunanin in fita daga cikinta, yani in mutu daga cikinta. Sai da na kwana biyu sai nake tunanin ya za a yi in san wannan rayuwar ya take. Ina shigowa cikinta sai na gani wa difference da rayuwar da na yi da da yanzu da bambanci sosai. Saboda mutanen da na sani a da yanzu ba su bane ba. Wanda na yi mu'amala da su a da yanzu ba da su zan yi ba. Abokanai, komai da komai, komai is change, komai ya canja. Hatta mu'amala ta ma'an nas ita ma ta canja. Sai na fara gani a rayuwar nan ni kaɗai zan gyara kaina. Don haka kowa ya ƙoƙari ya gyara kansa.